Ita ce maganar abin da ya shafi matsalar aikin haji. Kamar yadda kowa ya sani, an naɗa sabon shugaban hukumar alhazai, shine Profesa Sada Pakistan. Muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ta'ala ya masa jagoranci, ya riƙo da hannunsa, ya ɗora shi akan daidai. Sai dai abinda Bahaushe ke cewa, wani hanzari ba gudu ba. Waccan shekarar, ba wannan shekarar ba, shekarar nan dai da ta wuce, kowa ya san an je aikin hajji ya kai kimanin naira miliyan 8 da wajen 500,000, ko haka ne? To ba rafa nawa aka je aikin hajji? Eh? Bai kai miliyan 6 ba, ko ya kai? Bai kai ba? Miliyan 5 da wasu da yankai. To bara da aka je miliyan 5, bana ya kai miliyan 8. Daga bara zuwa bana nawa ya ƙara? Miliyan nawa? To yanzu tun yanzu an fara magana a matakin farko, ana ganin cewa aikin hajji zai kai naira miliyan 10. Duk da shi ya faɗa, ya ce ana sa ran za a samu sauƙi, haka muke sa rai. Amma irin waɗannan abubuwan muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya. Baran da aka je aikin hajji, Malam Usman, ko kuka san harkar dala, a wancan shekarar dalan a nawa take? Waccan lasiya, ba bana ba. 400 da wani abu, 800 da wani abu. Bana dalan a nawa take? 1,000. Da aka je aikin hajji. A'a, lokacin da aka je aikin hajji ba ta kai 800 ba? 750. To bana da aka je aikin hajji, ko da aka je, dala a nawa take?
Bana?
Eh.
900 da wani abu.
Naira 900 da wani abu bana. To in ana maganan cewa saboda dala ne, to mu dai kiran da muke yi, duk yadda za a yi, a yi ƙoƙari a riƙe shi a hakan, ya tsaya a nawa? A takwas ɗin da wani abu. Wallahi ba maganan ƙari ake ba, saboda ko baran ai kuna kallo, sai da gwamnatin tarayya ta sa gudunmawa, sannan gwamnatocin jihohi suka sa gudunmawa. Shi yasa za ku ga guzuri da ake magana, ni dai a bana ban san wata jiha ba da ta ba wani alaji kujera da ake cewa ko da ya wuce dala 500. Ni ne ban sani ba. Dala nawa? Wanda da za ka ga alhaji in zai tafi, akwai wani ana bashi dala 700, wani dala 1,000 da wani abu. Saboda haka mu kiran da muke yi zuwa ga gwamnatin tarayya, tun yanzu ba albishir ya kamata a fara wa mutane ba wanda zai firgita su a ce zai kai miliyan 10, har wata miliyan 2 ta fara min. Duk yadda za a yi, wanda aka ɗaura ma jagorancin nan, muna masa addu'a Allah ya riko da hannunsa. Amma fa duk yadda za a yi, a san yadda za a yi a tare abin nan yadda yake a haka ya tsaya a haka. Dan ko a yanzu wallahi miliyan 8 kuɗi ne da rabi, wallahi miliyan 8 kuɗi ne. Da haka mu wannan shine kiran da muke akan abin da ya shafi lamarin aikin haji. Su da aka ɗaura musu jagoranci, Allah ya ba su ikon saukewa. Gwamnatin tarayya, Allah ya ba ta ikon yin abin da ya dace akan wannan. Amma lallai muna kira ga duk yadda za a yi gwamnatin tarayya, wannan abin da yake da alaka da ibada, to su san yadda za su yi control ɗin abin nan, kada abin nan ya hau daga yadda yake, yadda ake tunani. Mu shine kiran mu. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Idan Allah ya kai mu gobe, watakila inda wasu matsalolin ma tattauna a can gurin karatu. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.